Baby Zuma kashi na 35. Suna zaune su mama suka zo da Nafisa da maman Shahid, aka shigar da su part ɗin Granny. Nafisa ta rungume Nadra cike da farin ciki, sannan ta gaida ita. Ta amsa tana tambayar ta ya school, ta ce alhamdulillah. Anti Nadra. Sannan Nadra ta kalli mama da ke zaune bakin gadon Granny, ba yabo ba fallasa, domin tunda ta shigo take ta auna girman da haɗuwan gidan, tunda take bata taɓa ganin gini mai kyau da haɗuwa ba irin sa. Nadra ta katse mata tunanin da cewa, "Mama, ina wuni?" Mama ta ce, "Lafiya kalau Nadra, ya sabon gida?" Nadra ta ce alhamdulillah kawai. Ta yi shiru tana karantar yadda mama ke bin ɗakin Granny da kallo. Sannan Nadra suka gaisa da maman Shahid cike da fara'a. Maman Shahid ta ji daɗin yadda ta ga Nadra ta saki jiki, har wani fresh ta ƙara abinta, masha Allah. Mama tana son magana da Nadra, amma ganin akwai mutane sa ta yi shiru suke taɓa hira da Inna Larai. Nafisa ko tana ba ma Nadra labarin makarantarsu. Ƙarfe 2 mutanen Kaduna suka sauka a Abuja, inda suka sauka a gidan Waziru Muhammad, wato Daddy kenan. Wata babban mace ce wacce ta manyanta, Black Beauty, ta fito daga motar wani dan ƙareren mota. Duk da ta manyanta, kyawunta ba za ka taɓa cewa ƙanwar Granny ba ce. Yanda Granny take fara tas kamar baturiya, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Granny ta biyo hasken mahaifiyarsu ce da kyawunta, ita kuma tsohuwar ta biyo baƙin mahaifinsu ne, kyan kuma na mahaifiyarsu. Mata uku ne a cikin motar suka fito bayan ita, sai wanda shine da alama wanda ya kawo su ya juya yana nuna inda mazan suke ba tare da an ga fuskarsu ba. Granny ce ta fito da murnar ta jin mutanen Kaduna sun iso, ta ƙaraso wurin suka runguma junansu cike da kewar juna. Sannan Granny ta ja hannunta suka shiga cikin wani part ɗin gidan. Sannan Granny ta ja hannun suka shiga cikin wani part ɗin da ke gidan, inda nan ne ta tanadar ma wa ƙanwar tata da kuma sauran 'yan uwanta da suka zo tare. Saboda part ɗin cike yake da mutane, zama Granny dai suka fara gaisa da hiran yaushe gamo. Dama an cika musu gabansu da kayan motsa baki. Musamman Granny ta sa a yi musu nasu daban. Na da lalle ya bushe duka, an wanke shi, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ta ƙara kyau sosai abinta ta fito a amarya Arif Waziri Muhammad. Suna da zaune a bedroom ɗin Granny. Maman Shahid tana gyara ma Nadra gashinta. Ya ƙara kyau sosai da tsaho, tunda ta san ba ta da son kitso shi yasa ba ta yi mata ba, tana kuma turara mata gashinta da turaren ƙamshi. Ɗakin gaba ɗaya ya ɗau ƙamshi. Mama haka kawai ta ji gabanta yana faɗi. Rantsa ido ta yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nadra da Nafisa suka kalle ta duka 'yan ɗakin. "Mama, menene? Lafiya kuwa?" Mama ta ce, "Hankali na tashi yake. Nadra, haka kawai na ji gabana yana faɗi, amma insha Allahu lafiya." Nadra ta ce, "Subhanallah, Allah ya sa lafiya." Duk 'yan ɗakin suka amsa da amin, kowa jikin shi a sanye. Mama har lokacin hankalinta ya kasa kwanciya da faɗuwar gaban da ta yi. Dan tun da take bata taɓa irinsa ba sai yau. Arif gaba ɗaya yau kanshi ya ɗau zafi da tarban baƙi, gashi yana muradin kasancewa da zinariyar zuciyar shi. Ya yi kewarta sosai ba kaɗan ba, gashi yana son jin ko da muryarta ne, daman ba shi da namban ta balle ya kira ta. Suna tsaye da wani abokin shi a jikin motar shi, Huzaifa yana ba shi labarin yadda suka yi aure da matar shi da suka haɗu a Dubai. Shi dai Arif jin shi kawai yake, amma baya gane karatun da yake mishi, hankalin shi gaba ɗaya yana gurin matar shi. Suna tsaye cikin ikon Allah ya ga wata budurwa ta fito daga part ɗin Granny ta shiga main falon gidan, bata daɗe ba ta fito za ta koma part ɗin Granny. Da sauri ya ce, "Huzi, ina zuwa." Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Baro Allah, ɗan tsaya don Allah." Budurwar tsaya ta ce, "A Uncle Arif, ina wuni?" Murmushi ya dan sai yanzu ya gane ashe babbar yarinyar maman Fuad ne. Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Anisa." Sannan ya ciro wayarsa a jihunsa wanda ya miƙa mata. Ta ce, "Uncle Arif, me zan yi da shi?" Arif ce, "Kin san matata ko?" Murmushi ta ce, "Eh wallahi kyakkyawa da ita Uncle Arif, wallahi ka iya zaɓen mace mai kyau, ga ta da gashi har gadon bayanta. Ni wallahi ina son ta Uncle Arif." Arif murmushi kawai yana ƙara gode ma Allah da su Granny da suka aura mishi Nadra a matsayin matar shi. Sannan ce, "Kina ji, ba na son kowa ya sani, ki shiru ki miƙa mata wannan ba tare da kin bari Granny ta gani ba. Please Anisa." Anisa ta ce, "Tom Uncle Arif, zan bata, ba zan bari 'yar tsohuwa ta gani ba." Sai ta ce, "Uncle Arif, ni ban ga Iftihar ba ne, na je duba ta ban ganta ba." Arif baya son surutu ce, "Anisa, ki je zan turo miki ita anjima, ki riƙe min waya da kyau fa." Anisa gaɗa kai kawai ta yi ta wuce. Arif ya san Amme tana hana Little fitowa, shi sa Anisa kuma ta shiga part ɗin Granny. Arif ya koma ya amshi wayar Huzaifa, ya ce mishi zai amfani da shi ne zai kira sanyin idanun shi.
Huzaifa murmushi yana mamakin Arif yadda ya haukace akan soyayya.
Sannan Huzi ya bar shi a gurin ya koma gurin abokanansu, domin duka schoolmate ɗinsu Arif ne wanda suka haɗu a Spain inda ya karatu kenan, da yake dukansu 'yan Najeriya ne. Ya gayyace su wurin walimar auren, dukansu ba wanda bai mamakin auren Arif ba. Yanda suka san shi a school da neman mata amma
baya soya, sai dai gashi ya aure ba su sani ba, sai dai ba su haƙuri, ya kawo musu uzurin da farko baya son auren, sannan suka haƙura. Anisa kuwa tana shiga ta samu maman Shahid ta gama gyara mata gashin nata. Ganin hankalin kowa baya kan Nadra, sai hira suke har da mama da ta ɗan saki jiki kaɗan, duk da jikinta yana bata faɗuwar gaban da ta yi ba na alheri ba ne, amma ta dake a zuciyarta. Anisa da sauri ta miƙa ma Nadra waya ta kai mata setin kunne ta ce, "In ji Uncle Arif ya ce na kawo miki waya." Nadra bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba, don har ga Allah ita ma ta yi kewar shi ba kaɗan ba. Kawai tana daurewa ne. Maman Shahid ne ta zo da wasu turaruka za ta turara Nadra da shi a jikinta. Nadra ɓoye wayar ta yi ta miƙe. Maman Shahid ta ce, "Ina za ki kuma?" Nadra ta mararta fuska ta ce, "Zan je toilet ne fa." Bata bari maman Shahid ta yi magana ba, ta yi wuf ta shige toilet da sauri ta rufe ƙofar. Tana shiga wayar ta fara ringing, da sauri ta ɗauka ta ƙara a kunnenta tana, "Hello," shi ma, "Hello baby." A tare suka sauke ajiyar zuciya jin muryoyin junansu. Arif ya ce, "Babe." Nadra ta ce, "Na'am zauji na. Ina wuni?" Jin sunan da ta kira shi da shi ya saki murmushin jin daɗi ce, "Hayati na, fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Nadra ta ce, "Ina lafiya ƙalau." Ta yi shiru ba tare da ta ƙarasa ba. Limshe ido Arif ya ce, "Mene? Faɗa min." Murmushi ta sanda ce, "Ina kewarka ne sosai," ta faɗi a kunyace. Murmushi ya saki kan ya ji sautin a cikin phone ɗin ya ce, "Hayatina, kamar yadda nake cikin kewarki, gaba ɗaya kamar ban da lafiya." Nadra a ɗan firgice ce, "Me yake damun ka?" Arif ya sauke ajiyar zuciya ce, "Hayatina, please calm down, I'm okay now tunda na ji sassanyen muryarki, daman kewarki ne kawai ke ɗawainiya da ni." Nadra bata ce komai, kawai tana jin yadda muryar shi ke ratsa jijiyoyin jikinta. Jin ta yi shiru Arif ya ce, "Babe, ya ne kin yi shiru? Ina ta magana kin share ni ko? Please babe, ki dan shafa min bobs ɗinki ko na ji daɗi, please." Nadra ta zaro ta ce, "Ta ya za ka ji daɗi?" Arif ya ce, "Kawai ki yanda na ce, zan je." Nadra murmushi ta kawai ta ɗaura hannuwanta a ƙirjinta a hankali tana shafa saman breast ɗinta cike da salo. Wani siririn ƙara Arif ya saki ta ya ce, "Ash baby, daɗi, gashi na yi missing ɗinki sosai. Baby, ki zo mu haɗu ko a ɓoye ne, wallahi I need you so much." Ya faɗa yana sakin wani irin nishi. Nadra ta cire hannunta tana, "Ka san ba za mu iya haɗuwa ba by now." Da mamaki ta je ya ce, "Me yasa kika cire hannunki?" Duba waya ta ga ai ba video call bane, ta ya san ta cire hannunta a box ɗinta? Nadra ta ce, "Ta ya ka san na cire hannun to?" Arif ya ce, "Daɗi ne na ji ya tsaya, mai da hannunki a kai."
Nadra ta ce, "Please zauji, zan tafi, an jima za mu haɗu, kaga jira na ake tun ɗazu nake toilet, sai su gane. Zan kira ka idan an gama." Arif ya haɗa fuska ce, "Na ce ki mai da hannunki." Nadra bayan da ta iya ta mai da hannunta ta ɗaura. Ya ce, "Baki shafa ba." Yawo ta fara yi da hannunta a bus ɗinta. Tana jin yadda yake fitar da nishi a hankali ta ce, "Amma ai haka zai ƙara tado maka da abin da kake ji ne." Arif da idon shi suka gama rinewa, cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Please baby, ki zo mu haɗu, ba zan iya haƙura an jima ba." Nadra ta ce, "Zauj na faɗa." Jin bugun toilet maman Shahid ta ce, "Nadra, ki fito mana, lokaci yana wucewa fa, kuma kin san 4 ne taron ko, amma kin san time ya kusa, don Allah ki fito ko kuma na shigo toilet ɗin na fito da ke." Arif yana ji ta waya ya sauke ajiyar zuciya ce, "Alright babe, ki je, za mu yi magana later, I love you." Bai jira me za ta ce bai kashe wayar saboda wani irin feeling ɗinta da ke taso masa. Limshe ido yana jin kamar ya je part ɗin Granny ya ɗauko matar shi, amma ba zai iya ba. Ƙarasa ya wurin friends ɗin shi suka fara hira suna tsokanar shi. Granny kuwa kawai ya ɗau zafi, ana ta tarban mutane zuwa cikin gida. Ko mutan Kaduna ba su samu sun ga amarya Nadra ba. Karfe 4 aka fara taron bayan an idar da sallar asar. Daman da yake a gida suka haɗa komi, Arif ce baya son a kama hotel tunda gidan yana da girma. Aka ware guri aka yi mishi decoration na amarya da ango. Gurin ya haɗu sosai ba kaɗan ba. Aka zuba kujeru masu tsada, zaka ɗauka wani ɗan ƙaramin falo ne. Yadda aka tsara wurin zaka rantse hotel ne, don ya fi wani hotel ɗin ma haɗuwa da tsaruwa. An shirya Nadra cikin dakakkiyar lace blue and white color mai tsada, ko ina stone ne a cikin rigar da skirt ɗin. Ba ƙaramin kyau ya yi ma Nadra ba. Ba ta yi make up ba. Ta ce ita ba ta so, shi yasa aka ɗaura mata ɗan kwali mai kyau da shi aka ɗan gyara face ɗinta.
Ainihin kyakkyawar fuskar ta ya bayyana sosai, ta ƙara kyau, ga wani uban ƙamshi da ke tashi a jikinta, duk wanda ya gifta ta inda take sai ya ji ƙamshi na tashi a jikinta. Na gold ke ƙyalli a jikinta. Amarya Nadira fa ta haɗu iya haɗuwa, faɗin haɗuwanta ba zai faɗi a baki ba. Gaba ɗaya kowa ya ruɗe da haɗuwan da ta yi. Mama kuwa gwalagwalan jikinta kawai take kallo, don wallahi sai ta sa Nadra ta bata shi bayan taro. Haka ta dinga ɗaukan Nadra hoto kamar za a cinye ta. Kowa yana masha Allahu, Arif ya yi sa'ar mata kyakkyawa mai hankali, sun dace sosai. Arif ya cirya cikin wata dakakkiyar shadda sky blue wacce ta haɗu sosai, sai shining kawai take yi, shadda mai tsada da ɗaukar ido. Ya sha babbar riga ya fito sak angon shi. Sai hular shi mai santsi white and blue da diamond Rolex watch ɗin shi mai ɗaukan ido, sai takalmin shi half cover black color, sai ɗaukan ido yake, sai baza ƙamshi yake. A haka ya sauko ƙasa kafin ya ƙarasa sakowa daga upstairs. Ƙamshin turaren shi ya gama buɗe falon da ƙamshin daɗi. Nadra da ke zaune a falon ta lumshe ido, don ko ba a faɗa ba ta san shi ne daman, kuma shi suke jira don a jera da amarya su isa wurin taro. Su Granny suna can, amarya da ango kawai ake jira, kowa ya hallara.
Arif a hankali ya ƙaraso falon yana zubawa Nadra idon shi, ji yake kamar ya je ya rungume ta, ga wani masifaffen kyau da ta yi mishi. Su maman Shahid ne da su Nafisa da sauran 'yan uwa suka yi mishi barka da zuwa, gaida su ya cikin girmama, sannan maman Shahid ta ce, "Kai muke jira dama, kama hannunta mu tafi." Ta ɗaga Nadra tana sa hannunta a na Arif. Wani irin ajiyar zuciya suka sauke jin ɗumin hannuwansu da na juna. Arif idan ba don mutanen da ke falo ba da ba abin da zai hana bai runguma matar shi ba. Nadra kanta ke ƙasa ta ƙara matse hannuwanta a nashi. Ƙamshin jikinsu ya haɗe guri guda yana ba da wani irin masifaffen ƙamshi. Su maman Shahid suka tafi suka fara faɗin yadda suka yi mugun dacewa da juna. Murmushi kawai Arif ya ce, "Ku yi gaba to anti, sai mu biyo ku a baya." Ba su yi musu ba suka yi gaba suka rufe amarya da ango suka fara taka a hankali suna fita a falon. Ana da ke kallon komi a ɗakinta bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ifta ne ta fara lallashin ta, gaba ɗaya Arif ya daina kula ta, damuwarta ko Nadra ba ta damunta kamar yadda Arif ya share ta gaba ɗaya yanzu. Arif ɗin shi kanshi ba ƙaramin dauriya yake ba, amma abin yana mugun damun shi, amma ya san ta haka ne kawai zai ɗaura Ammi akan hanyar gaskiya. Ya kamata ta san ƙaddara da rayuwar ɗan adam. Suna fitowa mutane suka fara zuba musu ido, ba su hango amarya da ango ba sai maman Shahid. Kowa yana ta gwala idon shi. Ganin haka su maman Shahid suka ƙara so suka buɗe masu Arif da Nadra da ke bayan su. Take gurin ya ɗau tafi tap tap tap, ana ihu ko ana faɗin masha Allahu. Abokan shi kuwa suna mamakin yadda Arif ya samu dan ƙashishiyar mata haka. Tabarakallah, gaba ɗaya gurin ya haure da tafi. Arif ya riƙo hannun Nadra suka ƙaraso har inda amarya da ango za su zauna, ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna. Nadra kanta yana ƙasa, gaba ɗaya kunya ya kama ta ganin mutane haka. Ƙanwar Granny tana kallon Nadra sai da gaban ta ya faɗi, ta kalli Granny ta ce, "Ita ce amarya?" Granny ta ce, "Eh Zaituna, ita ce. Ita ce amarya jikan nawa, ba Nadra sunanta ba?" Wani zufa ya keto ma Hajiya Zinatu tana ƙare ma Nadra kallo, tabbas zuciyarta yana gasganta abin da take tunani, tabbas tana ji a jikinta Nadra ita ce jikarta da ta ɓata. Kallon Gran ta ce, "Ya sunanta na asali?" Gran ta ce, "Aishatu Abubakar." Hajiya Zinatu ta ce, "Wallahi ita ce." Gran ta ce, "Ita ce wa?" Hajiya Zinatu ta ce, "Granny, yarinyar Abubakar ne da suka ɓata." Gran ta ce, "Kina nufin Nadra yarinyar Abubakar ɗina ne da suka ɓata da shi da matar shi?" Zinatu ta goge hawayen da suka zubo ta ce, "Eh wallahi ita ce." Gran ta ce, "Ki yi shiru mu bari a tashi taro sai mai magana a cikin gida. Ai maman yarinyar tana nan, ban dai ganta ba ne shi sa da na nuna miki da kinga akwai mutane kar hankalinsa ya dawo gurin mu, kawai mu bari a gama tun da ba an daɗewa za a yi ba." Hajiya Zinatu ta ce, "Shikenan anti." Ta goge hawayen fuskarta tana kallon Nadra sosai, komi yadda take komi a natse kamar mahaifinta. Zuciyarta na ƙara tabbatar mata da Nadra jininta ne.